Ya ce, "Malam, a taimaka min da addu'a, Allah ji kan iyaye." A ce, "Malam, na shirya zan yi aure, an saka lokaci mai yawa, ina son aure sosai." To me yasa kai da aka sa lokaci mai tsawo? Ai kai naka emergency ne, ya kamata a ɗaura yau ma. In dai akwai yadda za mu shiga ka sanar da mu wannan lokaci mai tsawon, in dai ba kai ne baka shirya ba, ko kuma iyayen yarinyar ba su shirya ba. Ka san wataran su kansu iyayen yarinyar, ka ganta kana so, amma iyayenta ba su shirya ba. Kai ma kuma naka iyayen wataƙila ba su shirya ba. Shi yasa wataran ake ɗaukar lokaci mai tsawo. Shi yasa sai kai haƙuri, kai ta azumin Litinin da Alhamis. In ya ƙi, ka koma na Annabi Dawud, ko ka zo ka tare a masallaci zuwa lokacin. Kuma lokacin wataƙila ba mai tsawo ba ne, shi yake ganinsa da tsawon, saboda in ka sa rai akan lokaci, ala ayyuhal lailu dawilu alan jalibi subhin wa mal isbahu bika bi amsali. Taran kana son ka yi wani abu da safe, sai ka ji dare kamar yayi tsawo da yawa. To fatan da za mu yi da yanzu, ba za mu ce a yi gaggawa a yi ba, don ba mu san shirinka da shirin iyayen yarinyar ba. Wataƙila an kira uban ma ya ce to ba shi da komai, ba abin da ya shirya, abin da zai ci ma wani yake ta fama. Balle a zo maganar gado, sai ka tanadi aƙalla miliyan 1 in kana son kai auren yar talaka. Kanin gado da katifa da kayan kicin madaidaita, sai ka kashe miliyan 1. Wani a gidan haya ma yake, sai ya yi tari. To kaga shi yasa dole ake ba iyayen yara lokaci. Allah ya sa, Allah ya kawo sauƙi. Wanda ya ce, malam, wani bawan Allah, tambaya ta ita ce, akwai wani bawan Allah da ya nemi kanwata da aure bai same ta ba sakamakon rashin fahimtar juna a tsakaninsu da yarinyar. Da kanta ta zaɓi wanda yake a matsayin mijinta a yanzu. Malam, wannan bawan Allah ya je Ka'aba yana kiran sunana yana tsine min a ɗaki mai tsarki. Malam, menene matsayin tsinuwar da yake a kaina? Kuma ni me ya kamata na yi? Ina fatan alheri, Allah ya jaddada rahama ga hajiya, Allah kuma ya biya buƙata. To matsalar shine, ina jin musamman yayi maka naka ya turo ma dan ya nuna maka fa ya ji haushi, kuma wataƙila ya gano akwai sa hannunka wajen taimakawa akan a zaɓi wancan a ƙyale shi shi, ko kuma wataƙila yana ciki kai ka kawo wancan, ka yi kamfen ka goyi bayansa. In dai kai ba sa hannunka a ciki, sun da inda sa hannunka kaga tsinuwa ba za mu ce ba za ta shafe ka ba, domin dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana wani yana neman aure. Wannan abin dama Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gudan mana. Ba yadda za a yi, na zo na gama karin hulata, na gama daidaitawa ta, na gama shawo kanta, mun gama komai shiri, kawai wani ya zo daga baya ya tunkuɗe ni. Late coma. Kuma abin da ke jawo mutane wannan ɗaukan dogon lokaci, kai baka shirya ba, kana zuwa zance, kana ta ɗaukan application a social media, kana ta tura mata saƙonni masu daɗi, kuma an ce ka fito baka shirya ba, an ce ka fito baka shirya ba, an ce ka fito baka shirya ba. Wani ya zo a shirye, dole ya bige kai ya tafi akara makalla. To shi yasa aka ce gaba aure wata ran ta kullu ba ta warewa fa. Duk mutumin da ya gama shiryawa an ce ya fito, ka zo ka ture shi, to fa wannan mutumin da wuya ku shirya da shi. Yanzu nemo shi ya kamata ka yi, ko sai ku zo mai muku sulhu. Ka nemo shi in kana da lambarsa, ka nemo shi ku zo ofis in muku sulhu. In ba haka ba, gobe ma sai ya koma Ka'aba, wataƙila ma umarar dan kai ya je. Shi yasa ya maka bidiyo, dama haka zai yi, ya maka sarfi yana Allah, Allah ya tsinewa wani, Allah ya tsinewa wani, sai ya maka ya tura ma dan kasancewa tsinuwan ma maka aka kaita, ba ma ta Najeriya ba ce, ta maka ce. To Allah ya sauke. Amma baka zalunce shi ba, kai ka zuga yarinyar ba, ba kai ka kawo wancan aka ture shi ba, ba wani abu da kai, ita ce ta ce ba ta so, Kaga ko ya je ko cikin Ka'aba ya shiga ya tsine ma dai ba Allah, ko a nan ya tsine ma, ko a Ka'aba ko ma ina ne, ai Allah baya zalunta kowa. In baka da haƙƙi, wannan tsinuwa ba abin da za ta yi maka. Amma in kana da haƙƙi, to lalle ka kirawo shi. In dai ka tabbata ka taka rawa wajen canza shi da kawo sabo, to ina tabbatar maka tsinuwa nan ko a Najeriya ya sai ta kama ka, balle kuma ya tafi Ka'aba. Wanda ka kira shi maza a zo a sulhunta ku, ya yafe maka, ka yafe masa. In akwai wasu 'yan kuɗinsa da ya asara, a rage masa zafi. Wanda ya sami sallar Juma'a iya sujjada ƙarshe, shin malam biyu zai yi ko huɗu? Huɗu zai, ai ba a Juma'a mutum ɗaya. Idan ka zo Juma'a ka tarar tahiyar ƙarshe, raka'a nawa ka samu? Baka samu ko ɗaya ba. Don ka tashi nawa za ka yi? To in kai biyu, ai ka yi Juma'a kai kaɗai. Ana Juma'a mutum ɗaya? Shi sa malamai suka ce ƙauli rajihi, shi Abu Hanifa da ya faɗi wannan, shi ma ba a goya masa baya ba. Shi ya ce in dai ka samu juzu'in sallar, kai biyu kawai. Malamai suka ce a'a, ba zai biyu ba, huɗu zai, saboda bai samu komai ba. A zahar zai. Yace to ai ya shiga da niyyar Juma'a. Suka ce to ai bai samu Juma'a ba, da ya samu raka ɗaya ne sai ci ko ɗaya. Ina neman a saka ni cikin dukkan addu'o'i. Allah ya biya min bukatuna. To Allah ya biya ma bukatunka. Me hukuncin wanda yake sallar nafila, maimakon ya yi raka'a biyu ya yi sallama, da ya yi tahiya sai ya miƙe tsaye? A ba a haka. A nafila in dai kai biyu, in dai har ka zauna, to sai kai sallama. Sai dai in so kake ka yi ta a jere, to ta dare ce ake mata wannan. Amma salatul laili masna masa, an fi sa ita ma ka dinga bi kana sallama. Amma a wasu lokuta an ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya takwas bai zauna ba. Zama fa ya tahiya kuma sai ya miƙe. Haka yake yi shi. In ya raka'a biyu sai ya zauna ya tahiya sai ya miƙe. Kaga ta yi kama da azahar da la'asar da isha. Inda manta kai ka zauna shi ma ko ka koma sai ka koma kai sallama. Ana so a dinga yin sallama a biyu biyu, maimakon kai huɗu da irin siga azahar ko sigar la'asar ko sigar isha. Na raɗa ɗana suna Usman, sai ake kiransa da Affan. Sai ake cewa a daina kiransa da Affan domin bai musulunta ba har ya bar duniya. Haka ne, Affan mahaifin Sayyidina Usman bai zo ma zamanin musuluncin ba, shi ya rasu ma kafin zuwan musuluncin. To kaga Affan ba kuma suna ne mai illa ba. Afnan, Affan za a iya sawa. Na'am? Tunda babu wata illa a cikin lafazin. Kasancewa mai wannan suna ai ba shi kadai ne Affan din ba, Laraba suna sa Affan din da yawa, akwai musulmi akwai waɗanda ba musulmi ba. Kuma suna ba ma ana duba wai mushi mai shi musulmi ne ko ba musulmi ba ne, shi sunan musulmi ne. Eh, ko akwai musulmin suna ai wanda kowa ma ya sa duk ɗaya ne. Akwai kuma kafirin suna, ko musulmi aka sa sai mun canza shi. Ka gani? To wannan ake duba. Menene halaccin aikin gwamnati a wajen mata? Don ana samun saɓani inda za a yi aure, wasu matan suna dagewa sai sun yi aiki, mazan da za su aura su ba su so, idan ba a samu daidaito ba sai a haƙura. Malam, ko akwai wani tsari da za a kawo da zai zo da maslaha don magance wannan matsalar? Akwai abubuwa guda 13 da muka taɓa yin lacca a Kaduna a kansu, waɗanda duk suka shafi mata. Kuma yanzu za ka auri mata, musamman wacce ta yi ilimi ko ta yi karatu, wacce za ta ce maka lalle sai ta yi karatu, za ta ce lalle sai ta yi aiki, wata lalle sai ta yi kasuwanci ko wata sana'a. Kwanan da mata zo min da takarda da suka yi da mijinta a rubuce a gaban lauya ma. Zan yi kaza, zan yi kaza, zaki kaza, zan yi kaza, zaki kaza, zan yi kaza, zaki kaza, da aka rubuta, amma a ƙarshe kuma abin bai yi ba. Saboda akwai mata masu aiki, akwai marasa aiki, akwai masu sana'a, akwai marasa sana'a. In kana son mace ta yi aiki, ko ga su nan masu aikin ai. In ba ka son ta yi aiki, ga marasa aikin nawa za su zaman gida. Ba abin ba na rigima ba ne, ko? Yauwa.
Kai kana aiki, ita ba za ta yi aiki ba. Haka kake so ta zauna a gida? To ai wata ta je ta yi aikin ma shi kansa security ne a gare ka ma. Dan shi ba aiki ne matsalar mace ba. Wata tana gidan wallahi ta kama kwarto, tana cikin gidan bata fita ba. Wata kuma sai ta fita ta yi aikin, ta je ta dawo lafiya lau, ba wani problem. So da haka daga macen ne, da irin tarbiyyar da take da shi, da irin mutuncin da take da shi, da irin yadda kuma ta samu kanta. Wani aikin kuma ga mata a wannan yanayin na talauci da wahala, taimakon matan yake, taimakon zuriyar yake, taimakon 'ya'yan yake yi, taimakon ma mai gidan yake yi. Yanzu aka ga wani matar tana aiki, wajen kaso 10 ko 20 ko 30 na gidan ma ita take ɗauka. In ta zo ta zauna ta ce ba za ta yi aiki ba, kuma ta yi ilimi, kai kuma abin da kake kawo baya isa, to ya za a yi? Kuma ta iya yiwa yanzu jiya ina jin rediyo, ban san wani gidan rediyo ba ne, amma na so a ce na ji ƙarshen gidan rediyon domin in sa a nemo min wannan matar. Wata mata ji ana hira ita tana kuka jiya a wani gidan rediyo, na buɗe ƙarfe 10 na safe. Ta ce ita mijinta ya mutu ne ya batta da 'ya'ya guda shida, maza uku, mata uku. Ta je dangin uban ba su da halin da su ma za su iya riƙe kansu, balle su riƙe ta ita su bakwai. Dangin uwar ma sun kasa. Kaji kayi ma kaji? Rediyon Dala ne ko? Da Allah so nake a nemo matan nan. Saboda haka su ɓangaren matan ma, ɓangaren matar danginta su ba su da halin da za su riƙe ta. To yanzu inda za ta kwana ma babu. Sai ta samu labarin wani shahararren ɗan siyasa a nan Kano yana ba da taimako. Sai ta je gurinsa da 'ya'yan, ta fashe mata da kuka, ya taimaka mata da koda kuɗin haya ne inda za ta zauna. Sai ce mata ba ma haya ba, zai ma sai mata gida. Ta yi murna, ta yi farin ciki, ta yi murna, ta yi farin ciki. Sai ya karɓi wayarta. Da ya karɓi wayarta sai ya kira ta wani lokaci, sai ya ce mata ta zo, amma ita kaɗai banda 'ya'yan. Da ta je sai ya ce mata to ga gida an siya, amma ta ba da kanta tukunna, zai ba ta takaddun gidan. Ta ce ta durƙusa a gabansa, ta dinga masa magiya don girman Allah ya ƙyale mata mutuncinta, yadda ya niyan alherin nan ya ba ta gidan. Na ya ce kin ki ba da haɗin kai, da haka ki tafi can ki je ki sha wahalarki. Yadda take bayani dai, ina muku bayani ita da ta yi, gaskiya ta faɗa ko ba gaskiya ba ne dai, ina muku bayani ita abin da ta faɗa. Ta ce ta koma gurinsa har sau biyar, tana masa magiya, tana masa magiya akan ya taimaka mata, ya ce shi sam tunda bata yadda ba shikenan ta tafi. Ta ce ƙarshe ta tafi wata firamare, ta je ta roƙi masu gadin firamare, don ta ce akwai 'yan bijilanti da 'yan sintiri a firamare, su ba ta aran aji ta kwana. Ta ce ta je ta kwana da yaran a cikin wannan aji, tana faɗan kusan awa 24 ba su ci abinci ba. Ta ce kuma da daddare sai ta ji shi ma ajin ana bugowa bayan ta kulle, ana son a shigo mata. Da safe sai ta fita, da ta fita ta yi ta gararan ba a garin nan, ba ta samu wanda zai taimake ta ba. Sai ta koma ƙofar wani gida jikin rela, ta ce da ita da 'ya'yanta suka kwana a cikin wannan relar. Ta ce lokacin da ta zo gidan rediyon ma da 'ya'yan nata guda shida ba su ma ci abinci ba. To tana neman don girman Allah a agaza mata ko kuɗin hayan nan a biya mata je ta zauna da waɗannan 'ya'yan nata. To hatsarin wannan idan ba a bata gudunmuwa ta gaggawa ba, yaran maza guda uku da mata guda uku, to rayuwarsu ta riga ta tarwatse kenan. Ita ma kuma ta riga ta tarwatse kenan. To shi yasa gidan wani rediyo ne kace? Eh, to ya kamata da Allah a bincika musu, eh, su nemo mana, zan nemo su insha Allah, su nemo mana wannan matar, mu ga yadda za a yi. A ko nan majalisi za mu iya ɗaukar nauyin abin nan ɗinta. Za mu sa 'yan Hizba su bincike duk labarin da ta faɗa. Kawai na mutumin ne ba za mu shiga ba saboda bai shafe mu ba wannan. Amma ita ɗin, iyayenta a ina suke, a ina suke zaune, daga wane gari suka zo, yaya suke kula da waɗannan yara, yaya rayuwarsu take, ya za a taimaka musu da makamantan irin waɗannan. Za a ga yadda za a yi dai ita ɗin dai da ta shiga wannan yanayin, ka a bari waɗannan yaran su baje kan titi. Insha Allah.
Abin akwai ciwo, duk mai iyali. Da yanzu irin wannan, da ta yi ilimi, shine dalilin kawo kissa, da ta yi ilimi, ko irin koyarwar nan za ta iya ta samu a irin private school ɗin nan, ko wani aikin wanki ko shara ko wanke-wanke da sauransu. Da ko wani ma da ya bidiyo a wajen Kurna, ya bidiyon wata ya tura a social media, sai wani ya gani daga Abuja, sai ce, "To da Allah malam, ina so ka bincika abin wannan, saboda wasu kan yi irin wannan su saki kuma da nufin su yi cuta, su nuna maka ga wata mai larura." Da aka sai na sa 'yan Hizba suka bi lambarsa, aka kirawo shi ya zo, na tura masa 'yan Hizba har gidansa, ya su je su gani shi dai wannan bidiyon, ya je ya kai mu gidan inda wannan matar take. Wallahi da ya muka je aka same ta da 'ya'yan da ya faɗa guda tara, ita ce ta tara, su takwas, kuma har da yaran da sun balaga mata. Aka je aka tarar da su a wannan situation ɗin da ya faɗa. Mijin ya mutu, ya zo ya tara zuriya, ya mutu, kuma ƙauyensu can ma su ma ta kansu suke. So ka ɗauki wannan gayyan ma ka kai ta ƙauye, a can ƙauyen ma su ma suna da 'ya'yan da zuriya, ya za su riƙe wannan? Jiya su Sheikh Abdulwahab da su Professor Babangida da su Professor Borodo da su Professor Sa'idu Dukawa da su Malam Ali Aliyu da wasu malamai jiya sun kai ziyara inda na aje yaran nan guda 230. Don sun zo na gaya musu, na ce abin mamaki, tun da muka tsinci yaran nan 230 har yau ba uban da ya zo ya ce ɗansa ya ɓata. Kenan ba masu suma. Mun yi magana a BBC, mun yi a Jamus, mun yi a America, an yi da Turanci, an yi da yarurruka daban-daban, an buga a jaridu. Ta hukumar Hizba ta fara tattaro yara ƙanana da suke kwana a cikin gada. Yanzu haka fita ɗaya mun samo 230 suna hannunmu. Yaran suna mana bayani, bayanin ba zai gamsar da mu ba sai mun ga iyayensu. Wani yaron ya ce shi daga kaza yake, wanda kaza yake, duk sun ruɗe. An yi ƙoƙari dai an dawo da su cikin hayyacinsu, marasa lafiya an kai su asibiti, masu duk sun murmure yanzu, ciwukan duk da suka zo da shi da ƙazanta da abubuwan da suka dinga ci na ƙazanta akan titi, da masu ciwon hanta ma saboda cin ƙazanta a titi, da masu ƙazuwa, in Hizba mata suka dinga yi musu wanka, ƙazuwan nan ana wanke ta. In ka ga wato abin nan sai ka ga abu mamaki. Ba sa iya zama, a haka suke tafiya. Da suka dudduba suka ce, "Ai malam, duk ƙazuwa ce ta cinye duburan, ruwa ne yake zuba da miki, sai an kawo kaza da kaza da kaza, an yi sati 2 ana musu wanka, an wanke wannan." Yaro yana kwana a juji, yana kwana a bola. Wannan musifa ta wani kuma sai zo sai shara, to malam, in kuna ɗaukar na titi kuna gyarawa, shi fa Bahaushe yana da wani tsiya, in yaga kuna ɗaukar na titi kuna gyarawa kuma zai dinga kawo titin yana aje muku. Wala ba abin da ya shafe shi. To ya za ku kiyaye wannan ɓangaren? Shi ma kuma abin dubawa ne. In ka bar su a titin su lalace su zama matsala, in ka ɗiba ka fara gyarawa ya dinga turo maka su titin. In ka kama shi ka kai shi kotu ba shi da abin da za a ɗaure, in ka ɗaure shi kuma dole ka kai abinci gidansa. So sai an yi amfani da ƙwaƙwalwa da basira da hikima da kimiyyar zamantakewa kafin mu shawo kan wannan matsalar. Kuma irin waɗannan yaran muna da 5,000, mun yi tracing ɗin 5,000. Cikin 5,000 mun ɗauko 230. Muka ci za mu ɗebo 5,000 ɗin ma wato zai ci da su, wa zai sha da su, wa zai musu magani, wa zai musu sutura? Amma da kyar na samu mutum biyu wanda ya je ya sa tela ya auna sai ce zai ɗinka musu kaya. Wasu sun kai musu ruwa, wasu sun kai musu ruwa, wasu sun kai musu huluna, wasu sun je sun duba su, malamai sun je, Allah saka musu da alheri, sun musu huɗuba. Su Malam Ibrahim Khalil sun je sun musu huɗuba, da waɗannan malaman da na lissafa muku. Sun wa yaran maganganu masu daɗi, sun sa musu karsashi, sun warware yanzu har sun fara kabbara. An tura malamai suna koya musu addini, suna koya musu tarbiyya, suna koya musu tauhidi, suna koya musu sallah. An koya masu koya training suna musu training, ana guje-guje da su, ana tsalle-tsalle, sun murmure. Wani ma da aka ce ya gudu, muka ta neman sa, ashe muka ga ya zo, ashe kanin sai je ɗauko. Saboda su biyu suke gararan ba a titin, shi da kanin.
Da ya ga an masa gata, ya ga ƙanin shi yana can kan bola, sai je ya ce yaron daga kan bola, "Taso ka taho." Babansu ya zubar da su a titi. Shi yake zuwa an yi ɗan abin da ya yi, kusa ce ya gani ya ɗauka, wani ɗan ƙarfe ne, wani rodi ne aka gani aka ɗauki aka sa a jihu, aka je aka siyar. To da shi za a ci abinci. Ko ne je ci a bashi fiya wata, ya ci a bashi fiya wata, ɗan zazzagaya, in ya siyar ya samu 150, sai su tafi gidan kallo. Gidan kallon gidan kwana ne kuma. Mun ce a rufe gidan kallon. Bencin da ake kallon, to in an gama kallon dare, to kuma shine na kwana a yi bacci, da safe sai a take tafiya a nemo 150. Na ce maza a rushe wannan gidan kallon, kuma za mu kai ƙara kotu ma, mun samu permission a je a rushe mai gidan kallon nan don ba shi da imani. Azumin tsofaffi dama babu shi. Tsoho da ake son ya huta, na farillan ma ana hutar da shi ba zai iya ba. Mahaifiyata in na ba ta abu sai ta dinga saka hannu biyu, ni kuma hakan yakan yi min, takan saka hannu biyu. Kamar ya? Ok, sa'in hannu biyu wajen ka. Ai iyayenmu haka suke a karama kalla. Jin daɗi ne. Ai malam, uwa da ka ganta nan, in kana da uwa ka riƙe ta. Ita ai jin daɗi. Akwai wanda ya ce min, "Malam, wani abu ya faru da kake magana akan mahaifiya ɗin nan." Ice mun je aikin haji da matanmu da iyayenmu mata da kuma matanmu na aure. Muka je aka sha wahala a wajen Muzdalifa. Aka dawo aka yi Arfa, aka yi Muzdalifa. A kwanan Minan nan sai muka samu ƙofa bayan an yi kwana biyun nan, sai muka taho Jidda kawai. A gajiye muka zo, duk masu buɗe abinci ba su dawo ba. Muka je muka kai su ɗaki, muka aje iyayenmu, muka aje mata, muka ce bari mu tafi mu je mu nemo musu abinci. Muka yi ta yawo, ba a buɗe kantina ba. Da kyar muka samu wata bakala, wani kanti, muka je muka ɗan samo lemo da su burodi da su kek. Can dare wajen 3n dare muka dawo. Sai ɗayan yake cewa ɗayan, "Bari ka ga bambanci." Da suka je gurin matansu, suka buɗe suka miƙa musu, "Ɗan abin da aka samo kenan? Duk wani wahala da kuka yanzu ba abinci sai ruwa sai waye." Suka yi ta faɗa, suka ci ku yi haƙuri. Da suka je ɓangaren iyayensu mata suka buɗe, suka ce, "Yaran nan ba ku yi bacci ba, kun ta shan wahala, kai Allah ya muku albarka." Ita bambancin uwa da mata. Ita mata tana kushewa, uwa kuma tana sa ma albarka. Za ka je ka siyo kaza biyu ka kai gidan budurwarka, a ce da uku ka kawo, ina na ƙannanta? Amma ka sai kaza ɗaya ka kawai babaka ta dinga samun albarka har gari ya waye. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la